Labaran Kannywood daga One Arewa TV. Ba zan sake wani aure ba sai na huta, maza sun tsorata ni, in ji bazawara Fati Keke. Tsohuwar jarumar Kannywood wadda bayan aurenta aka bar jin ɗuriyarta kwanan nan an wayi gari Allah ya ƙaddara mutuwar auren nata bayan ta sha jure cece-kuce daga dangin mijinta. A cewarta, jarumar Fati Keke wadda ta yi aure har sau biyu inda ta samu ƙaruwar 'ya'ya guda uku. Ɗaya a aurenta na farko sai biyu a gidan wannan wanda ya sake ta. Ta ce ita da sake wani aure ba yanzu ba, ta ce ba za ta iya ci gaba da ɗaga ƙafafu tana rata ta haihuwa ba barkatai. Tun ba yau ba ake raɗi-raɗi akan mutuwar aurenta wanda ya sanya har ta kwaso kayanta daga Kano zuwa Kaduna. Ta tare gidan iyayenta, aurenta na biyu da tsohon mijinta wanda ya yi sanadiyar komawarta Kano. Allah ya albarkace su da yara biyu, Ahmed da Yasmin. A hirarta da wakilin jaridar Leadership a yau, Fati Keke ta fayyace labarin dalla-dalla yadda al'amuran suka kasance kamar haka. To ni dai ba abin da zan iya cewa, ni dai har ga Allah ya sani, waɗanda muke tare da su su ma sun sani, na so zaman aure, inda ba na son zama da shi wallahi ba zan miƙe ƙafafu na yi ta zuba 'ya'ya ba. Na fuskanci gori daban-daban duk na shanye, kuma hakan bai sa na bijirewa ba har na ce a sake ni. Nakan zauna na in yi kuka, wata rana sai na faɗa masa, sai na gane in har wani ya ƙi ka, ai Allah na son ka. Na fuskanci ƙalubale kala-kala, sai dai in ce mun gode Allah. Mun haihu da shi yara biyu, abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. A gaskiya talauci bai taɓa sa na ce zan rabu da wanda nake tare da shi ba. Na dai samu surutai a cikin danginsa, wai dan zai ƙara aure ne na bijire masa, na ce ya sake ni, alhalin wallahi tallahi, wallahi tallahi, wallahi tallahi ban san wannan zancen ba, ban ma fa taɓa jinsa ba. Ni na isa na ce ba na son a kawo mun kishiya bayan ni ma na samu wata? Ya kamata a duba wannan maganar. Kun fahimce ni? Dan shi yana ganin in ya ɓata ni a idon mutane, shi kuma za a ga farinsa. Dan na taɓa aure na fito, yanzu ma na fita gidansa, kuma duk wanda ya duba aure na na farko ya san na ci wuya. Waɗanda suka je suka gani da waɗanda suka ji labari, kowa ya shaida. To wa zan zauna in ba labari har in ce ga matsalata? To ni dai yanzu ya sake ni, kuma har na ma gama iddana. Batun aure kuma ban ce ba zan ƙara yi ba, amma gaskiya ba yanzu ba, saboda ni yanzu mazan ma tsoron su nake ji wallahi. Nan ka yi aure ka haihu, can ka yi ka haihu, to ina daɗinsa? Ni yanzu addu'ata Allah ya kawo wanda in ya aure ni zai riƙe ni har iya tsawon rayuwata da ni da 'ya'yana, tamkar shi ya haife su. Kuma ni ba zan taɓa zagin shi ko aibanta shi ba, saboda uban 'ya'yana ne, ba zan yi abin da yake yi ba. Duk inda ya zauna sai ya yi ta zagina, har ƙanwata ya samu ya ce mata in Allah ya yarda sai na wulaƙanta. Abin da ya manta, babu wanda aka halicce shi da arziki a duniya. Ƙarshe dai ina masa fatan alkhairi, ta ƙara. Muka kawo ƙarshen wannan shirin, sai ku sake kasancewa da mu a wani Lahadi mai zuwa don jin sabon shirin. Kar ku manta ku yi subscribing ɗin channel ɗinmu ko kuma ku ziyarci shafinmu mai suna onearewa.com. Mun gode.